Na shirin sirrin ma'aurata, ga shirin Ciki da Gaskiya akan siyasar Najeriya. Kuna koya sana'a kyauta, matashiya wallahi ba keta. Ana shirin Ana Yi da Kai da jin ra'ayoyin
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi da Kai. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda muke gayyato mutane daban-daban domin tattaunawa akan al'amuran yau da kullum da kuma waɗanda suka shafi al'umma. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, nake tare da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo dukkanin ɓangare da ya shafi al'umma na cikin gida da kuma wato gefe, dukkanin al'umma dai ga kowane ɓangare. A wannan rana muna tare da wato jagorori na rundunar tsaro ta Nigerian Peace and Unity. Rundunar tsaro ce wadda aka kafa ta domin samar da tsaro a matakai daban-daban a wurare daban-daban, musamman a Najeriya yadda ake fuskantar ƙalubalen tsaro da kuma wato ganin barazana da ake yi akan sha'anin matsalar tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Zan fara da hannun haguna tunda shine shugaba. Za ka yi sallama ga masu kallo tare da gabatar da mukaminka.
To, a'udhu billahi, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ibrahim Adam Isa, kuma ni ne kwamanda na wannan runduna ta Nigerian Peace and Unity and Progress wanda take jihar Kano.
Na'am. To, a ɓangaren dama na kuma akwai jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma ko runduna wadda aka kafa ta domin taimakawa al'amuran tsaro a jihar Kano. Za ka yi sallama masu kallo tare da bayyana musu cikakken sunanka.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Tijjani Ibrahim, kuma ni ne PPRO na wannan runduna mai albarka ɓangaren media.
To, duka dai Ibrahimawa ne. To, da farko Malam Ibrahim Adam, me ya ja hankalin ku kafa wannan hukuma ko runduna domin taimaka tsaro a jihar Kano?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa aka kafa wannan runduna, akalla yau shekarar ta 20 da wani abu a jihar Kano. Sakamakon harkar daba da ta taso wasu unguwoyi, musamman a lokutan Adakawa da Ƙoƙi da Fage da Zage da Kulkul da sauransu suka addaba al'umma. To, a wannan ne muka ga cewa ya kamata mu karɓo wata runduna wadda za mu taimaka mu matasa mu ga cewa mun daƙile wannan harkar daba. Wanda alhamdulillah ba na manta a wannan lokaci muna zama a wata makaranta wadda take Sabo Ƙofa Primary School wadda take kusa da Abbatuwa. Ana ake gudanar da meeting ɗinta da sassa daban-daban. Kuma daga nan har ta ƙarfi, Allah ya ba da dama aka samu nasarori wadda ta sha kaiwaya local government 44 a jihar Kano. To, kuma tun daga wannan lokaci nake ta jagorancinta, kuma ake ta samun nasarori, kuma take faɗaɗuwa wajen yaƙi da duk wasu abubuwa da za su shafi al'umma wajen rashin ɗa'a ko kuma gudanar da wasu abubuwa, musamman harkar daban nan da ƙwace da shaye-shaye. To, kowace hukuma muna taimaka musu ta kowane shashi daban-daban.
Na'am. To, idan na fuskance ka a bayaninka, tamkar wato an kafa ta ne daga ƙasa-ƙasa, musamman wato matsalolin da suka shafi cikin unguwanni. Sai kuma ta faɗaɗa, ƙila ta mamaye ƙaramar hukuma, kuma sannan ta ƙara fantsama zuwa sauran ƙananan hukumomi 44. To, a wannan lokaci yanzu ka shafe sama da shekara 20 kana jagorancin wannan hukuma. Me kuka fi karkata, musamman ganin yadda wato ta shiga lungu da saƙo na jihar Kano, tunda dai nan dai ka faɗi wato waɗansu unguwanni da suke fama da matsaloli irin na daba?
Gaskiya ne. To, alhamdulillahi, a kusan yanzu ai wannan magana ce da ake kusan ta shekaru baya 10 da ta wuce. Amma alhamdulillah yanzu wannan runduna abin da ta fi karkata a kansa musamman yaƙi da sara suka, musamman da ƙwacen waya da kuma sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Shi yasa ga duk wata hukuma muke take jihar Kano muke zuwa mu ziyarce su kuma mu gabatar da kanmu domin mu ba su gudunmawa wanda duk abin da ya shafi wannan ɓangare za mu miƙa musu su, musamman hukumar NDLEA, hukumar 'yan sanda da hukumar civil da duk dai wani jami'ai na tsaro, duk shafi ɓangaren da ya kamata muke tura musu. Kuma alhamdulillahi abubuwan da muka samu nasarori sosai a jihar Kano, Musamman kowa ya san jihar Kano tana da faɗi.
Na'am.
Muna da mutane kala-kala wanda suke baƙin fuska da suke haurowa suke shigowa, wanda a kowane lokaci wasu zaka ga a ciki suke zama ba tare da ma an san sun shigo ba. Wasu kuma zaka ga yara ne matasa ƙananu wanda ba su wuce shekara 8, shekara 15 ba.
Na'am.
To alhamdulillah, wannan runduna ta yi ƙoƙarin daƙile irin waɗannan ɓarna, kuma tana miƙa wa hukumar da ta dace da irin waɗannan laifuka da ake aiwatarwa.
Na'am. To bari in dawo ɓangaren ka mai magana da yawun wannan hukuma. A yanayi da ake ciki a yanzu, mu kalli wato yanayi da ake tunkara musamman na siyasa.
Na'am.
A matsayinka na mai magana da yawun wannan kuma jami'in hulɗa da jama'a, kana tattaunawa da mutane, mutane na tuntuɓar ka, sannan kuma kana ganawa da dukkanin wato shugabanni na wannan hukuma da ƙananan hukumomi.
Na'am. Na'am.
Wace matsala ce ta fi yawa a wannan lokaci da ake fuskanta a jihar Kano?
To, masu kallon mu, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun. Ita wannan runduna tamu ta Nigerian Peace Unity and Progress, kamar yadda shugaban ita wannan runduna ya faɗa, Alhaji Ibrahim Adam Isa, runduna ce da ta fi karkata game da yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, musamman a wannan lokaci.
Na'am.
To, mun sani cewa yanzu lokaci ne na siyasa.
Na'am.
Mafi yawancin 'yan siyasa, an daɗe ana faɗa a kafafen yaɗa labarai, sukan yi amfani da matasa misali wurin shi wannan harka ta sara suka da sauran irin waɗannan abubuwa. To mukan yi wani abu wanda za mu wayar da kan su kansu mutanen namu, misali da idan an zo musu da wannan abun, misali ta yaya za su yi amfani da kada su shiga irin su waɗa cikin wannan abu, saboda su jami'ai ne wanda suke yaƙi da wannan abu. Idan muka sanar da su mutanenmu, membobinmu da suke wannan runduna, kaga haƙƙi ne ya rataya a wuyansu wajen su je mai su ƙara wayar da kansu, ainihin kansu mutane wanda suke a unguwoyinsu, a lungu da saƙo da suke a tare da su, musamman a faɗin wannan jiha tamu ta Kano. To kaga wannan abu ne mai kyau wanda muke ƙoƙari a wannan lokaci muna yi, don a kowane lokaci, duk lokaci zuwa bayan lokaci, tunda kaga harka ce kamar an ci gaba ta online, ta ganawa da muke yi duk bayan kamar wata ɗaya ko mako mako da muke yin meeting a wasu wurare haka, ko kuma idan na kai ziyara offices office office na ita wannan runduna da muke da su a cikin wannan ƙwaryar birni na jihar Kano, har zuwa wani guri idan na je, nakan yi musu kamar orientation ɗin wannan abun, saboda su kula da cewa kada a yi amfani da ku, ku da kuke ƙoƙari ku koyar da mutane ɗabi'a ta gari, kada ku yi amfani da ku.
Na'am.
Misali idan ku da ku za ku sanya ido ma ganin cewa kada wani ɗan siyasa ko ya amfani da wasu, misali ya je ya sa su a wannan guri, ku bi hanyar da za ku bi ku daƙile. To wannan shine abin da muka fi karkata a daidai wannan lokaci.
To, bari in ƙara dawowa ga nake shugaba ko Kwamanda Ibrahim Adam. A irin wannan yanayi, wato kusan ayyuka irin suna ƙara faɗaɗa. Amma kafin mu kalli wannan, waɗanne laifuka ka fi gani wato aka fi aikata a jihar Kano, musamman waɗanda kuka fi cin karo da su, duk da dai wato kun fi karkata akan yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi?
Na'am.
Waɗanne laifuka kuka gani sun fi yawa waɗanda aka fi aikatawa a jihar Kano?
To alhamdulillah, in ka duba jihar Kano, ai ba komai ne, duk wani abu da zaka ji, musamman harkar sara sukan nan ma da ake magana da ƙwacen wayan nan, ai idan ka ɗauko cikin kaso 100, kaso 99 ba komai ba ne, harkar shaye-shaye ce. Domin harkar shaye-shayen nan tana jefa yara tunani, wani zai yi abin da sai ya dawo hankalinsa, za ga yana da nadama cewa ya aka yi ma ya aikata shi. To kaga idan ka ɗauko wannan abubuwa ne wanda yake harkar shaye-shaye su suka fi jefa matasa a wannan lokaci cikin wannan masifa. Bana mantawa, kusan shekara 5 akwai takarda da muka izini da muka nema Kano State Senior Secondary Board ɓangaren harkar makarantu na secondary school wanda ya faru junior.
Na'am. Na'am.
Su lamunce mu shiga makarantu don mu wayar da kan matasa akan harkar illar shaye-shaye. Wannan a lokacin na tabbatar da cewa mun samu abubuwa da kuma liket da kuma wasu sirrika na wannan ɗalibai da muka shiga, tunda bana manta akwai ƙaramar hukumar da muka shiga, muna cikin laccoci, lacca ma yaro ya faɗi, ake tunanin kamar farfaɗiya yake. Alhamdulillah, mu da yake waye da irin ƙwarewa da muka ɗan yi daidai gwargwado, muka nuna cewa ba farfaɗiya ba ce, muka duba ƙwaya ce yake sha. To idan ka ɗauko a yawwa, yawwa, ƙaramar secondary school.
A mataki na sakandare, ƙaramar sakandare ma.
To duk irin waɗannan yara idan ka duba za irin wannan matsaloli, wannan yaron babu abin da ba zai iya ba.
Sannan ba na manta idan baya shekaru 5 haka 4 da suka wuce, mun shiga kasuwanni daban-daban, wanda har gobe ƙalubalen da ake samu, zaka ga ƙananan yara kuma sassa daban-daban, gefen kasuwanni da gurare daban-daban wanda yara suke zama 'yan shekara 8 zuwa 15 zuwa 20 da wani abu. Wannan yaran fa wasu zaka duba ba 'yan jihar Kano ba ne, wasu kuma zaka ga 'yan jihar Kano ne amma 'yan wasu ƙauyuka ne da nisa. A wancan lokacin mun samu yara sama da 200 da wani abu, kuma mun gaya duniya, mun sanar da gwamnati cewar wa'annan yaran fa illa ce da barazana da tsaro a harkar rayuwa. To wannan yaran a cikinsu za mu mun ga samu masu sholisho, masu madara, masu mene, ba abin da ba sa sha. Haka idan duk wanda zai shiga sabon gari.
Kuma 'Yan tsakanin shekara nawa zuwa nawa?
Yau ba shi yaran bai wuce shekara 8, yan shekara 15, shekara 22, ƙanƙarinta ka samu shekara 23 a cikinsu. To idan ka duba a cikinsu za ka ga abu iya waɗanda muka samu da aka tantance 'yan jihar Kano ba su wuce mutum 20 da wani abu ba.
A cikin mutum
A cikin 200 da a lokutan 200 da ko 70 da wani abu ne a time ɗin ne na ɗan sha'afa.
Sama da 200 dai duk ba 'yan jihar Kano ba ne ba.
Yawwa, sama da 200, yawwa, duk ba 'yan jihar Kano ba ne. To za ka duba haka yanzu idan ka shiga sabon garin nan, har gobe babban takaici za ka yi ta ganin yara, yaro sai ya shekara wata 6, wata 7 bai wanka ba, ba abin da yake a rayu banda shayi, yanzu har allura yi wa kansu suke. To in ka ɗauko yaro babu ai ta yadda za a yi ya ce yau gashi ya zare ƙarfe don ya ƙwaci waya ko mai gani yake ma ba ganinsa ake ba lokacin da ya sha ya shiga wani halayya. Ko kuma yau ka ji an ce yaro ya yi ta kai, bana manta a gidan rediyo a kwanan nan na ji a wani gidan rediyo cewa akwai wani yaro da ya ce zai kashe mahaifinsa. To kaga idan ka ɗauko ba ta yadda za mai hankali mai tunani ya ce zai kashe mahaifi in ba harka ce ta shaye-shaye ba. To saboda haka abin da ya fi illa a jihar Kano, duk abin da ya faru harka ce ta shaye-shaye. Kuma harkar shaye-shaye nan dole ne kamar yadda muke ta wayar da kan matasa da kuma abubuwa, sai muka ga to menene yake sa yaran ma suke shaye-shaye.
To bari kafin mu zo ga wannan, bari idan muka dawo sai in yi maka wannan tambaya.
Na'am, alhamdulillah. To alhamdulillah.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin wato Ana Yi Da Kai, wanda muke kawo muku a dukkanin ranar Laraba. Kuma wannan shiri wato muna tattauna da wato shugabanni ko jagorori na rundunar tsaro ta Nigerian Peace and Unity, waɗanda suka fi karkata wajen yaƙi da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A mai magana da yawun wato wannan runduna ta tsaro. A irin wannan yanayi, akwai wani shiri da kuka yi wajen tunkarar wato wajen ganin an daƙile musamman ayyukan sara suka Yanayi na yaƙin neman zaɓe da aka ɗage shi, wanda hukumar zaɓe ta ɗage. Wasu 'yan siyasar na amfani da matasa wajen ganin sun yi wato karkatar da su tare da amfani da su ta fuskar aikin daba domin cimma muradinsu. Akwai wani shiri da kuka yi wajen yaƙi da hakan a yanzu?
Alhamdulillah, akwai gagarumin shiri da muka shirya. Kamar yadda na ji a yanzu a yau ɗin nan, hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta kira duka jami'anta, musamman shugabanni. Sannan na yi sanarwa ta bakin shi kakakin rundunar, ya sanar da cewa suna sanya ido, an yi sun ƙara wayar da kan su kansu jami'ansu na 'yan sanda, musamman gurin gudanar da aiki duba da gabatowar zaɓe. So tuni dama mu wannan runduna ta Nigerian Peace Security and Progress mun yi wannan, mun kira duka mambobinmu, musamman shugabanni na kama daga unit unit zuwa local government local government, mun tara su gabaki ɗayansu, mun musu shi ma irin wannan wayar da kan wajen kamar yadda na faɗa, mun wayar da su akan yadda za su yi aiki ba tare da sun waɗa cikin wancan matsala da ake tunani ba. Kuma misali shi idan kana ma'aikacin kamar harkar tsaro, yadda za ka ji hankalin mutum, mu kaga ba da irin kamar ko mu je da tsawa ko da waye ba, ta har sigar kamar tattali haka ko Tausasa harshe.
Ko tausasa harshe.
Misali ta wannan siga muke bi muna ta gaya wa mutanenmu a hankali a hankali. To kaga a hankali suna samun nasara wurin a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano nan. Ko a iya wannan lokacin ina tunanin duk wani shugaba na local wanda yake wani cikin wata unguwa unit na wannan runduna tamu mai albarka, tuni wannan sanarwa ta je kunnensa, kuma mun ba shi umarni wajen yadda zai gudanar da wannan abun nan ɗin ba tare da wani ya zo ya amfani da su ba, saboda gudun kada a je a sami ita waccan matsala da ake gudu a wannan lokaci.
Na'am. To, Malam Ibrahim Adam,
Na'am.
ka fara bayani kafin mu je sashen talla akan dalilan da yake sa ake samun masu shaye-shaye.
Na'am. Na'am.
A bayaninka ka faɗa cewar akwai yara waɗanda suke 'yan shekara 8, 10, 12 har zuwa mafi wato tsayi shine 23.
Na'am. 20
Irin waɗannan ina suke samun kuɗin da ma suke siyan kayan mayen da yake gusar musu da hankali?
To alhamdulillah, kamar da ai shine kamar da nake bayani cewa duk lokacin da yaro yake son ya aikata abu ko ya fara, inda wasu ne farko suke dora su akan wannan tunanin.
Ta yaya suke shiga?
Yawwa, na farko shiga kamar na
Yanzu kamar idan muka ɗauki ɗan shekara 8, ta yaya zai tsinci kansa a irin wannan?
Na'am.
Ta yaya suke tsintar kansu a irin wannan?
Na farko tsinta yau na farko kamar da ake magana, sakaci na iyaye na farko. Bayan sakaci da kuma yanayi na rayuwa, wasu zaka ga iyaye an bar musu, uba zai mutu ya bar yaro, ko kuma rashin hali na rayuwa, harkar karatu. Duk lokacin da yaro ya tsayar da karatunsa ya fara zama, sannan da maganar da nake faɗa na haurowar wasu baƙin fuska su shigo su yi halaƙa da yaran da kake suke da tarbiyya, to shi kansa yana ɗaya daga cikin shigowa da wayannan yara. Duk lokacin da yaro zai ga bai ci abinci ba ko kuma bai samu wani dama ba, wani zai so, tunda duk wani abin maye komai za a iya hana ka, amma za su iya baka kayan maye ka sha.
Suwa?
Su masu waɗanda suke koya musu, musamman matasa da suke koya yara ƙananu shaye-shayen nan. Su ya to daga nan ake fara samun illoli, to kuma irin yaro ya dinga tafiya yawace yawace. Musamman yanzu abin mamaki ne kaga yaro ya shiga Sabon Gari. Yaron da yake misali Jakara ko yake cikin Fagge ko yake cikin menene, ba komai ba, ya ce ya tafi kallo ko ya tafi mai, a ce ɗan ƙaramin yaro ko an bar shi ya tafi da wani abokinsa, ai yana ɗaya daga cikin illa. To a wannan zai ga kallon wani abu, zai ga abin sha'awa ne da ganin wani yana shan wannan abu. To a duk lokacin da yara suke irin wannan, to yana ɗaya daga cikin abin da zai nuna musu. Daga nan sai kuma yaro ya fara nuna masa cewa ta ƙarfi ma sai ya sha. To shine za ga sun fara ƙwace ko kuma a tura su, saboda bana manta kuma musamman a da daɗewa, Allah ya saka wa DPO na Jakara da alheri da aka kawo na yanzu, wanda ya daƙile, wanda kowa ya sani irin matsalolin. Duk mutumin da ya shiga kasuwar Kurmi ya san halin da ake ciki, wanda yara ne ƙananu da suke fakewa da neman kuɗi, amma suke fakewa da ɗaukewa kayan mutane, wanda idan sun ɗauka za su siya. Za ka ga yaro ka yarda da shi ko ka ɗora masa dako ya gudu da shi. To duk ta wannan sun ga yaro ko idan ya samu damar da zai sha irin wa'annan abubuwa.
Tunda kamar da muka faɗa cikin yaran da can shekarun baya da muka samu yaro da sholisho da madara da me, ai suna faɗa cewa a in sun fita irin dako, wasu yaro zai gudu da kayan dako, ko kuma a'a zai tafi irin ya ga mutum da kaya zai shiga ce ya taimaka, tunda har akwai hikima da za su ce da Allah ɗan taimaka min da ka ɗora min kayan nan. Idan ka je ɗora har su zare ma waya. To har ta kai ta kawo yanzu suke samun trend na cewar yadda za su yi su zare ƙarfe ko kuma su to zuga guda su zo su kwaci waya, su kwaci ko danjoji ko su fizge su fita da gudu. Duk irin waɗannan abubuwa yana ɗaya daga cikin abin da yake ba su dama suke harkar shaye-shaye nan. To saboda haka duk wannan shine matsalolin da aka fi fuskanta har ma ta kai ta kawo ake sa. To harkar shaye-shaye ina ganin ita ce abu na farko wanda yake jefa yara cikin waɗannan masifu.
To Na'am, da kuka fuskanci matsalar misali daga tushe, misali daga ƙasa, musamman iyaye.
kuma yake na'am.
Akwai wani mataki da kuka ɗauka wajen ganin kun toshe waccan barakar sannan ku yi maganin wadda kuke fuskanta?
To alhamdulillahi, na farko kamar yadda na faɗa mun fara zama da ita kanta primary board da kuma Kano State Senior Secondary Board ɗin nan. Wanda na farko, mataki na farko, ya za mu mai da yara makarantu. Kuma alhamdulillahi mun fara mai da su. Tunda a baya zuwa To alhamdulillah, ai idan yanzu na ce tunda duk shekara muna ƙayyade, yanzu shekara da ta wuce na tabbatar mun mai da yara sama da 300 da wani abu makarantu daban-daban.
Zuwa yanzu nawa aka mayar?
To kaga wannan nasara ce. Kuma za mu ɗinka musu uniform, za mu mai da su makaranta, kuma wasu daga cikinsu ma muna neman musu ayyukan yi. Wanda a cikinmu akwai wanda za ga wasu akwai harkar janareto, akwai yanzu daga cikin jami'ina da muka shigo da shi harkar sola yake. Za mu ba shi yara ya koya musu training na sola ba tare da an biya shi komai, kuma ya ba su abinci, ya ba su komai, har yaro ya koya, kuma an tashi ya dinga zuwa da shi yana training, ya ɗauki abin abu ya ba su. Haka akwai bakanike, akwai masu harkar janareto, akwai duk gashi nan. To duk wanda yana ɗaya da wasu kuma 'yan kasuwa ne, za mu je mu roƙi arziki ma a ɗauki yaran a ba da su. To kaga wannan nasara ce ta samun damar daƙile waɗannan abubuwa. So da haka abu na biyu, sannan harkar mun tabbatar yanzu da na zo maka zan iya zo maka da samfur ɗin yaran da wanda iyayensu ma sun sallama da su, wanda da ɗaya daga ciki wani ma za ga kamar hauka ya haukace saboda irin waɗannan abubuwa. Amma alhamdulillahi sanadiyar wannan ƙungiya an samu nasara, ya daina harkar shaye-shaye, mun samu masa ayyuka, suna da yawansu wanda mun samu musu aiki kuma suna yi, wasu kuma mun mai da su makaranta, wasu kuma da ba sun girma da ba za su koma makaranta ba, an haɗa su da wasu wanda za su taimaka musu yadda za a ceto da rayuwarsu. To duk irin wannan ƙungiya irin ayyukan da muke kenan, mun samu nasarori daban-daban.
Na'am. To mai magana da yawan wannan ƙungiya.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda shugaba ya bayani, akan yi ayyuka musamman na ƙoƙarin mayar da mutane makaranta da kuma wato ba su wani ɗan tallafi wanda zai ƙara ƙarfafa musu gwiwa.
Na'am.
Yaya kuke samun kuɗaɗen da kuke tafiyar da waɗannan abubuwa?
Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, yadda shugaba ya faɗa, shugaban wannan gida mai albarka ta Peace Future Progress. Alhamdulillah, muna ƙoƙari ne ta kawo wajen mu ikanmu ikanmu. Misali yanzu ni ina da ƙarfi, misalan akwai duk wani lokaci muna yin wani abu da ake ce mai donation da turanci. Mukan ɗan tattara wani ɗan abu haka a tsakaninmu.
A aljihunku.
A aljihunmu misali, kai yanzu ni na fi ka ƙarfi, wannan yana da ₦100, wannan yana da 50, wannan yana da waye, wannan yana kawo, ni ina da ƙofa a can guri kaza misali, kai kana da shi a guri kaza, wannan yana da shi a guri kaza. Kaga an taru ne gaba ɗaya, tunda runduna ce gaba ɗaya ta haɗar da ɗan Doguwa, ɗan Tudun Wada, ɗan duka ƙwaryar birnin jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. Misali idan yaro yanzu ya zo sai aka fahimci ina alƙiblarsa ta sa gaba, yaron nan a Allah yana ba shi ilhama da fikira da fasaha akan harkar kanikanci, to a cikin mu waye zai iya yake sana'ar kanikanci, sai a haɗa shi da shi. Harkar kuɗi ne kuma wani abu idan za a kashe misali, kamar ni da kankin kaina na karɓi fom na koyar da yara harkar kwamfuta a wata makaranta, wata sekta, aƙalla mafi ƙaranci aƙalla yara duk session misali kamar duk ɗauka ina karɓar na kamar aƙalla yara 20, 10. Duk lokaci idan za mu karɓo wannan fom ɗin, za mu zo a rundunar mu, wani yaro ne muka ga cewa yana da wannan sha'awa, sai a bashi fom ɗin nan ya cike, kuma za mu je mu jagoranci, in ma biya ne za a biya masa ya wannan abu. To kaga muna samar wa da kanmu, junanmu ne muke samun wani abu, tunda ba gwamnati take shigowa take tallafa mana da wani abu nata ba ko wani abu, tunda har a yau duk wannan abun nan ɗin da muke sai dai mu muna taimakawa gwamnati ne. Amma kira ga gwamnati dai misali kafin dai a zo nan, ita kanta gwamnati ya kamata a ce ta dubi irin wannan runduna tamu wanda muke ƙoƙari da kuɗinmu da guminmu da waye, kai za ka ɗau kanka, kai za ka yi komai, kai za ka yi duk wani abu, amma gwamnati bata shigo ta taimaka maka ba. Kaga hannu da yawa Aka ce maganin ƙaramin miya. Inda gwamnati ta taimaka mana ta wasu ɓangarorin daban-daban, ba mu ce ba ta yi ba a wasu abu, amma in ta taimaka ta ƙara, kaga sai mu ga mun ƙara samun damar da za mu taimaki wasu wanda suke a ƙasa. Inda a yanzu ni kaina misali, na je ofis ɗin da a cikin ofisoshinmu na ita wannan runduna, na je ofis ɗin da na tarar an koya wa yara ɗinka jaka ta saƙa wacce ake yi a Ƙofar Wambai, ɗinka takalmi irin wacce ake a kasuwar Ƙofar Wambai, ɗinka abubuwa daban-daban. Kuma wallahi yara ne irin 'yan ƙananan yaran nan wanda ba su wuce shekara 10 ba, 20. Kaga iyayensu ma tun yanzu uba da uwa an ɗauki nauyin ɗanka ma tun kafin ɗanka ya gama firamare ko sakandare, an riga an ɗau nauyin sa ma an koya masa wata sana'a. Kaga a madadin ya shiga wancan layi da ba a so na harkar shaye-shaye ko waye, tun yanzu yana da sana'arsa, an koyar da shi abu da ya dawo daga makaranta, ɗanka ya san inda zai tafi. To kaga ta wannan hanya da muke muna ƙoƙari wurin samarwa da mu kankin kanmu waɗannan abubuwa da kai magana a kai.
Na'am, to bari in dawo gare ka shugaba a mataki na ƙarshe a cikin wannan shiri na wannan rana. Zuwa yanzu wato mutane sun kai nawa waɗanda suke cikin wannan tafiya ta ku?
To alhamdulillahi, a mutanen da suke wannan runduna a jihar Kano mun kai mu 8,000 da wani abu a jihar Kano. Kuma mutum 8,000 ɗin, duk wanda zai shiga wannan ƙungiya, kamar da PRO ya bayani, wajibi ne, dole ne duk wata sai ya ba da ₦100. Wannan ko yana da kuɗi ko ba shi da shi, ya san zai yi da idan Allah da zai same shi. Wanda ƙa'ida ba za ka shiga ba ma sai kana da aiki wanda za a samu maka. Sannan na biyu, idan za ka shiga wannan runduna akwai dokoki wanda ba a idan kana shaye-shaye ka shiga ba. Kuma idan kana yi sai dai ka daina, ka yi alkawari. Shi yasa duk wanda zai shiga wannan runduna kaga mai unguwa ne ya lamunci, ya yarda da cewa shi garanto ne a tare da shi, zan ba shi fom ya ciki. So da haka akalla mun kai mu 8,000 da wani abu a jihar Kano. Kuma alhamdulillah muna aiwatar da ayyuka ba dare ba rana, kuma ana ci gaba da taimakawa abubuwa da dama. Kuma kamar da muke faɗa cewa in ka ce wani mutum ɗaya ne zai dinga baku tallafi, to zai juya akalarku. To shi yasa wannan ₦100 ka duba tana da yawa. Sai yasa zaka ga muna ayyuka daban-daban, sai ka ga wani abun mun yi shi ba tare ma an yi tunanin shi ba. Hatta ɗan wasu matsaloli ko na me sai ga muna gudanar da shi a ƙarƙashin wannan ita ƙungiya mai albarka, kuma ana samun nasara. Tunda zaka ga uniform ko menene mutum shi yake yin kansa, shi yake yi kuma, amma zaka Allah cikin ikonsa kullum nasara ake samu. So da ana so mu ga cewa ya za a tsarkake wannan. Ina tabbatar da cewa bi iznillahi ta'ala za mu ci gaba da wayar da kan mutane, musamman kamar PRO na san a maganarsa da ya yi wasu abubuwa da ko kuma nan gaba zai gabatar da su, wanda local government da irin wannan siyasa muna shiga ƙananun hukumomi musamman na ƙauyuka, wanda su ne suka fi samun matsaloli wajen harkar siyasa, wanda suke ko a mutu ko a rai, wanda muna da halaƙa mai ƙarfi wajen kwamandoji za su tara jama'a mu wayar da kai, kuma muna samun nasara wajen daƙile irin waɗannan abubuwa daban-daban. To insha Allah wannan karan ma wannan runduna ta yi ƙoƙari wanda za ta shiga lungu da saƙo wajen wayar da kan matasa wajen harkar wannan abubuwa, wanda a wannan lokaci mun tabbatar, bana manta akwai siyasar da kusan da baya, ba sai na faɗi lokacin ba, muka wasu da yawa a take ma ne ɗaga mana hannu ya ce wallahi ko a jiya ko da suka ba su ƙwayoyi da me dan su sha su irin wa'annan. Muka ba su shawara cewa kun ga 'ya'yansu ba sa yi, ƙannensu ba sa yi da abubuwa. To irin wa'annan abubuwa ne wanda za ku haukace kuma lokaci ɗaya ku neme su ku rasa. So da haka ku tsaya ku taimaki rayuwarku, ku sa harkar rayuwarku, don yau ku ne manyan gobe. Yau duk abin da ake fata ƙasar nan, idan aka ta waye gari aka ce ku matasa ku za ku karɓi ƙasar nan, to ya za a ce yau tunaninku a gurɓace ko a wani abu? Kaga ba za a samu nasara ba. Da haka alhamdulillah ake wayar da su kuma ake samun nasara a cikin irin wa'annan abubuwa.
To kamar yadda kuka yi bayani akan wato yadda kuke gudanar da al'amura da aljihunku, kuma gashi abubuwan da kuke yi duk gaba ɗaya dai taimako ne ko tallafawa har ɓangare na gwamnati.
Na'am.
Ba ku taɓa tunkarar gwamnati da irin manufofi ko ƙudurinku na ganin ta tallafa muku ta wata fuska ba?
To alhamdulillahi, ka san ita gwamnati tana da faɗi. Kuma kullum irin abubuwa ba za mu ce gwamnati, tunda ba na manta akwai lokutan gwamnatin ba wata lokuta can baya, ba na manta akwai ƙananun hukumomin da ake ba su allowance ma saboda irin ayyukan da muke. Ba na da kaina nake zuwa, kuma na karɓi motoci da babura da gidaje duk an ba wasu makama an kai mutane na, ba na manta a wannan lokaci. Muka ƙara zuwa ta gwamnatin ita ma muka ƙara neman wannan alfarma da wasu abubuwa da wasu suka yi. To amma har yanzu musamman wannan lokaci da gwamnati kullum tana abubuwa suna cewa an mata sun mata yawa.
To amma duk daidai gwargwado ana ɗan yin wasu abun. To amma kullum abin da ake tunani cewar ita gwamnati dole ta shigo. Babban abin da yake a rayuwa yanzu duk abubuwan harkar tsaro ne. Wanda harkar tsaron nan shine duk abin kullum tunaninmu ga wasu abubuwa da gwamnati take ta magana da ɗan gari akan ci gari. Kuma mu 'yan ƙungiyar nan 'yan jihar Kano ne tsantsa wanda suke cikinta, wanda lungu da saƙo duk wasu abubuwa muna shiga mu taimaka, kuma mu tabbatar da cewa da wanda ya shigo da ɗata ne da yalo da yankan farce da duk wani abu muna sa ido. Amma ko da wani lokaci zaka komai da kuɗin mu ake, kuma mun sha roƙon mu kai takardu da sauransu cewa gwamnati, to amma dai ana jinkiri, ba mu sani cewa ko gwamnati tana sane za ta yi ko kuma a sai daga baya. To a wannan dai lokutan dai muna ɗan samu ɗan jinkiri na wajen gwamnati wanda ko da yaushe ana abubuwa sun yawa. To amma muna roƙonta dai ta sake duba irin waɗannan ƙungiyoyi ba don komai ba saboda a samu nasara wajen harkar tsaro da kuma samun ci gaban matasa a faɗin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
To idan gwamnatin ta bijiro da taimakon, ta ina kuka fi buƙatar tallafi a yanzu?
Yawwa, to babban tallafin da muka fi buƙata yanzu zaka ga yawanci irin abin hawa. Musamman yanzu halin da muke ciki zaka duk da muna da mota amma duk sun lalace. Babu ma yanzu za mu ce ba wasu ƙananan hukumomin ba. Musamman mu a mataki na jiha yanzu zaka ga ba mu da mota. Amma haka duk muke gudanar duk abin da za ka ga a wannan irin kuɗaɗen da ake iban motoci ake gudanar da aiki. Kuma akwai matsaloli na musamman cewar yanzu akwai yara da muke samu wasu a ce a kai su Ajingi, a kai su ina mun can, kamar magana da na gaya ma a wancan lokutan irin wahalar da aka sha na samo yaran nan da aka yi, wanda ko yau gwamnati ce mu sake nemo mata irin wannan yaran za mu samu su. Mun an sani akwai su yaran nan su suke kuma addabar to amma irin abincin da za su ci da irin suturar da zaka ba su ma ka mai da su, tunda yaro ne ya yi shi wata 8, shekara 1 bai wanka ba, bai wani abu ba, wurin rashin lafiya ma a jikinsa, wasu ƙurajujjuka da sauransu. Za ga mu kanmu wani abin sai ya zo zai fi ƙarfin mu, amma da taimakon Allah ake samun nasara. To duk irin wannan muna so gwamnati a ce ta taimaka wajen kayayyakin aiki don gudanar da ayyuka da kuma gudanar da wannan abubuwan da ya kamata a ciki.
To masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci dole a nan za mu wato dakatar da shirin a wannan lokaci. Muna godiya sosai, kuma insha Allahu nan gaba za mu sake gayyato wannan runduna ta tsaro domin wato ta bayyana mana waɗansu daga cikin irin ayyukan da ta gudanar musamman a jihar Kano, alabashi idan gwamnatin ta ji ta irin wato gudunmawar da take bayarwa har ta ga cancanta da kuma dacewa domin ta shiga ciki wajen ganin ta tallafa musu domin ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Bari in fara wato daga ɓangaren mai magana da yawun wannan runduna ta tsaro, za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya ƙara haɗa mu a cikin wannan shiri mai albarka. Na gode.
To muna godiya. Kwamanda Ibrahim Adam, za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, ina fatan wannan gida da suka gayyace mu Allah ya ƙara ya bunƙasa shi, kuma Allah ya masa albarka, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, kuma Allah ya sa zaɓe da ya gama ƙaso mu Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban wannan runduna ta tsaro kenan Ibrahim Adam da mai magana da yawun wannan runduna ta tsaro a jihar Kano, a waɗanda muka tattauna da su a wannan rana cikin wannan shiri na Ana Yi Da Kai. Mako mai zuwa za mu ɗora a cikin sa. A madadin wanda ta sada muka Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.
Ba ƙeta ana shirin ana yi da kai da jin ra'ayoyin jama'a.